Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Muna ɗauke da labari ne a dangane da yanayin yadda mutane suke zarge-zarge da kuma ƙalubalantar Sarkin Ƙaraye a dangane da sarautar da ya ɗauka ya sake bawa ƙanan Kwankwaso. Sarkin Ƙaraye ya sake bawa ƙanan Kwankwaso sarauta. Mai martaba Sarkin Ƙaraye Alhaji Dr. Ibrahim Abubakar ya baiwa Alhaji Umar Musa Kwankwaso sarautar madadin maji daɗin masarautar Ƙaraye. Umar Musa Kwankwaso ƙani ne ga jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na masarautar Ƙaraye ya yi, wato Haruna Gunduwawa, kamar yadda ya bayyana wa Kadaura 24 ta rawaito. Marigayi Sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero ya fara naɗa mahaifin Umar, wato marigayi Alhaji Musa Sale Kwankwaso, a matsayin maji daɗin Kano ko kuma hakimin Madobi, sannan daga bisani ya zama makaman Ƙaraye hakimin Madobi, kuma guda daga cikin masu naɗa sarki a masarautar ta Ƙaraye, sannan kuma shugaban kwamitin dattawan masarautar wanda mai martaba Sarkin Ƙaraye Dr. Alhaji Ibrahim Abubakar ya naɗa shi. Za a naɗa sabon maji daɗi na Ƙaraye Alhaji Umar Musa Kwankwaso da sauran mutane 11 da za a naɗa. Za a naɗa waɗannan mutane ne a ranaku biyu, a ranar 19 ga wata da kuma ranar 26 ga wata Mayu na shekarar 2023. Su dai wannan naɗi da aka yi wa ƙanan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Umar Musa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya jawo cece-kuce wajen ganin cewa za a naɗa shi ne ba don sai dan ana tsoron Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wajen ganin cewa yanzu su ne nan da gwamnatin jihar Kano, watakil zai iya sauke wannan masarauta ta Ƙaraye. To kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa. Wannan lamari ya so ya jawo cece kuce duba da yanayin yadda ake ganin cewa yanzu duk abin da za a yi akan yi shi ba don Allah ba. Duba da yanayin naɗin sarautar da aka ɗauka aka bawa wannan ƙani na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine yake nema ya tada hargitsi da cece kuce musamman a cikin masarautar ta Ƙaraye, wanda ake cewa da dama ga waɗanda suka cancanta a matsayin su na a basu wannan takara ta ko kuma a ce an basu wannan masarauta, a basu wannan mulki na maji daɗin masarautar, sai dai kuma ba a basu ba. Sai aka ɗauko wannan ƙani na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi mai wannan sarauta duba da yanayin irin sarautar da yake da ita ko yanzu mai ƙarfi ce. To kaga kenan akwai son zuciya a cikin lamarin. Sai dai har yanzu kuma ba a ce uffan ba a dangane da abin da mutanen suke cewa duba da yanayin yadda ake cewa a inda kaga mutane na guga zana irin wannan to sun rasa mafita ne ko madafa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don kawo muku ci gaban labarin a dangane da menene Kwankwaso zai ce akan kanan nashi.